الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters in Islam and dear viewers. It's me once again. I'm here in the fourth edition of the Friday Challenge, a series of videos where I share with you the summary of the khutbah, the sermon that was delivered in the mosque I attended each Friday. And as I said, each Friday I will try to attend the mosque early enough to listen to the khutbah of the Imam and then share with you in this message, special message. Today's khutbah is coming from the mosque as usual, Memorial Mosque of Moscow. That is the mosque that was built on behalf of the Muslim, I would say Muslim warriors or fighters or army people that participated in the World War II, the Second World War, popularly known as the war between Hitler and the others. So today the Imam talked about one very important verse which revolve around the fact that we, the believers, should have two qualities, at least two qualities. The first quality is having trust in Allah. So you should trust Allah that He, Allah the Almighty, is the most just and He will not deal with you or other person unjustly. So Allah is the most just. Huwa al-Adl. Yani, one of the names of Allah, one of the beautiful names of Allah is that He is the most just. Yeah. No injustice in His kingdom and no injustice in His court and no injustice in His palace to you or to someone else. This is one thing that you must have trust in Allah, in His justice. The second thing that the Imam reminded us is that we must also fear Allah. Taqwa, fear Allah, brother, fear Allah, sister. You should have this fear of Allah, consciousness of Allah in you, thinking, always having in mind that Allah is seeing you, Allah knows about what you're doing, and if it is good, Allah will reward you. If it is not good, Allah will do what is needful. So you should always be conscious. Sometimes it's taqwa is translated as fear of Allah. Sometimes it's consciousness of Allah. I think both of them can be applicable depending on the situation. So have the consciousness and fear of Allah in your dealings as a believer. So when you fear Allah, you will not be unjust to others. You will not cheat people. You will not lie to people. You will not do a lot of transgressions that we see nowadays that people, including me, may Allah forgive us. But so the ayah is from Surah Al-Baqarah, the second surah, the second chapter of the Holy Quran, and the ayah is number 281 towards the end. So the ayah that is just before the longest ayah in the Holy Quran. So the Quran, the ayah reads as follows: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. So the rough translation will be, you should fear yawman, a day in which you will be returned to Allah. You should fear this day. ثم توفى كل نفس. On that day, then every soul will be given their records or will be given their accounts. وهم لا يظلمون, and nobody, and they will not be dealt with unjustly. So you should have this fear and taqwa of Allah in your actions, and then you should also remember that on that day it's only justice, no any 419, no any wuju wuju, no any tuda suda. Everything will be clear and clean. So this is the sermon that I wanted to share with you today as Friday, the 15th of Zulhijjah. So it's already half of Zulhijjah. It's getting to one week after Eid, and it's the 16th of the month of August 2019. May Allah keep us to see another Friday and more Fridays to come, inshallah. And now, lokacin Hausa.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Yau ma na sake dawowa da sabon shiri ko kuma sabon bidiyo wanda na saba yi a dangane da huɗubar Juma'ar da ake yi a masallatan da nake halarta kowane Juma'a insha Allahu. Kamar yadda ne wa kaina alkawari, kafin sallar Juma'a ko kuma kafin sallar magariba ko kafin ranar Juma'a ta fita, zan yi ƙoƙarin ɗora takaitaccen sako da aka tattauna da liman ya mana bayani a wannan huɗubar. Yau huɗubar mu tana zuwa ne daga wannan masallacin da aka gina shi domin shahidan da suka mutu musulmai lokacin yaƙin duniya na biyu. Wannan masallaci ana kiran shi masallacin tarihi na garin Moscow. Yauwa, kamar yadda kuka gani a farkon bidiyo ko kuma a ƙarshen bidiyon, wannan masallaci kenan. Limamin yau ya yi tunatarwa ne, ya yi huɗubarsa ne akan aya guda ɗaya wanda ta ƙunshi abu guda biyu wanda kowane musulmi ya kamata ya zama yana da shi. Wanne ne abubuwan nan guda biyu? Na farko, liman ya ce dole kowane musulmi ya zama yana da yaƙini ko kuma yana da yarda ko kuma yana sakankancewa da cewa Allah baya zalunci kuma Allah yana kallonsa. Ma'ana, dole ka zama kana da yarda, kana yarda da abin da Allah ya kaddara a kanka. Dole ka yarda cewa Allah ba zalimin bawansa ba ne, kamar yadda Hausawa suke faɗa, kuma Allah ba zai zalunce ka ba, ba zai zalunci wani wanda ka sani ba. Abu na biyu wanda liman ya tunatar da mu shine mu tuna cewa kowane musulmi ya kamata yana da tsoron Allah, yana da taƙwa. Taƙwa akan fassara shi da tsoron Allah ko kuma ma'ana dai kamar yadda aka ce kai aiki kamar Allah yana kallon ka, in ma baka kallon sa ka san cewa in ma baka kallon sa ka san cewa shi yana kallon ka, ma'ana kenan. So ka zama kana da takwa, kana da tsoron Allah a ayyukanka. In mutum yana da takwa ba zai zalunci mutane ba. Kuma wannan ayar ita ce wanda Assalamu alaikum. Ku yi haƙuri, bidiyon mu ne ya ɗan yanke. So kamar yadda yake cewa, wannan ayar ita ce wadda ta zo a Suratul Baqara, sura ta biyu daga cikin Alƙur'ani, ayar da ta zo dab da ayar da ta fi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani. Ma'ana ayar da ta ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ma'ana, ku ji fassarar, takaitacciyar fassara, Allahu alam. Ku ji tsoron ko ku tuna, ku ji tsoron wannan ranar da za a mayar da ku zuwa ga Allah, ma'ana dukkan mutane zuwa ga Allah. Kuma a wannan ranar tuwaffa kullu nafsin, kowane rai, kowane halitta za a bata sakamakonta, kuma babu wanda za a zalunta a cikin wannan ranar. Kamar yadda an faɗa, dole mu sani cewa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya fi kowa adalci. Adalci kaɗai ake yi a fadarsa, kuma babu zalunci, ba wanda za a zalunta hatta tsakanin dabbobi, kamar yadda hadisi ya zo wanda ya gabata, wanda kun riga kun sani insha Allah. Don haka ayar da liman ya mana bayani kenan, kuma ita ne na so ni ma dan tunatar da ku akai, akan cewa mu ji tsoron Allah kuma muna samun sakankancewa cewa Allah ba zai zalunce mu ba, ba zai zalunci kowa wanda muka sani ba. Gashi yau 15 ga watan Zulhijja, alhamdulillah har an yi sallah, kusan sati guda kenan, lokaci na gudu. Don haka mu tuna ayyukan da muke yi, mu yi aiki, mu ƙara aikin ƙwarai, mu rage aikin barna. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya sada mu da masoyanmu cikin aminci da lafiya. Allah ya ba mu tsawon rai, Allah ya ba mu rayuwa mai yawa mai amfani. Kuma ɗan uwanku Bagudaran Almajiri yana buƙatar addu'anku kamar yadda aka saba. Mun gode, assalamu alaikum.
يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة.